Bai ƙari kwananka ba. In dai kana da yawan rai da nisan kwana, to komai zai zama labari. Kai ne za a ce kai yanzu baka ji kunya ba? Kai baka ji kunya ba? Ganin na zagayawa kuma NECAS ta mai da ni cikakken manomi a ƙarƙashin jagorancin Honorable Nuhu Baba Hassan. Ya ce, "Malam Daushe, kai ma zo, kai ma ka ci moriyar harkar noman nan."
To kai da ka gudu ka kasa komai.
Kai munafiki, kai ga ka munafiki, ka bani mamaki wallahi. Kai bai kamata ka ce wannan fa Malam Daushen nan mutumin kirki ne, ya kamata a aura masa baiwar Allah nan ga yanda muke da shi, amma kai ne kaje kace ba ni da sana'a.
Yanzu idan Kuma ma in ka aure ta, da me zaka ci da ita?
To yanzu gashi nan Allah ya kawo. Ya?
Ko kuma sana'ar me kake?
Kamasho nake yi. Jiya da an kore ni bana kamashan. Ai ya kamata ka yabe ni. To yanzu gashi hukuma, yanzu gashi ƙungiyar NECAS ta jihar Yobe, wacce take ita ce gatan manoman jihar Yobe. Wanda yake ganin yayi noma a baya ya daina, yanzu NECAS ta ce i dawo.
NECAS da na sani.
Eh, NECAS ƙungiya ce fa ta manoma. Ƙungiya ce fa da ta ce za ta sake sabunta noma a jihar Yobe. Za ta sake zamanantar da noma a jihar Yobe. Sannan bugu da ƙari, shi kuma Honorable Baba Hassan ya ce duk wani wanda yake manomi ne a jihar Yobe, kai Malam Daushe, kai ma zo.
Ya ce Ya ce ka kai ni?
Kuma nace A to ai ni yanzu na zama cikakken manomi. Ai nan da wani lokaci idan ka ga yadda aka bani iri bashi, aka bani irin alkama, duk irin da kake so ka nema suka baka bashi, kuma da shi zaka biya su. Ko da gero da shi zaka biya su, ko alkama da ita zaka biya, ko su baka dawa, ko su baka wake, ko gyaɗa kake so ka noma, za a baka irin gyaɗar bashi, ko kuma in ce a ranta ma kai noman, har da gurin da za a yi noman.
Yanzu dai a taƙaice
Injinan ban ruwa da shanun noma, har ma da shanun huɗa za a baka, kuma kai noman kuma ka biya hanya cikin sauƙi.
Takin zamani.
Sannan bugu da ƙari kuma uwa uba takin zamani. Ka san noma sai da taki.
Haka ne.
Za a baka adadin takin da kake so ƙarƙashin jagorancin Honorable Nuhu Baba Hassan.
NECAS, NECAS da na sani.
NECAS.
Yanzu dai ka ce min dai NECAS noma ɗaya ne ba za su yi ba, noman wiwi.
Eh. Ƙwarai kuwa.
Ba za su noma wiwi ba.
Ka gano kenan. Ai abin da yake barna shi kaɗai ne NECAS ba za su noma ba.
Alhamdulillah.
Amma duk abin da kasancewar ɗan adam yana ci, NECAS za ta sa a noma shi kuma ta taimake ku ku noma.
Bayan Allah.
Ina jin ka.
Kar ka duba laifin da nema a baya.
Na manta.
Yawwa.
Ba na wai gaba wallahi.
To ka duba girman Allah ka kai ni gun Honorable Nuhu Baba Hassan.
Honorable Nuhu Baba Hassan.
Ni ma a jefa ni a NECAS ɗin.
Sha maka Allah. Kuma zan ɗauke ka, zan laɓaɓa, za mu kai ka gurin ɗan ƙuda. Ka san ɗan ƙuda shine wanda yake to kai ma Malam Daushe mu je gurin Honorable Nuhu Baba Hassan.
A tun da ka ce Nuhu Baba Hassan.
Eh, ka kama sunan ko?
Nuhu
Ya kamata ka lallasa sunan ya zauna.
Nuhu Baba Hassan fa.
Honorable Nuhu Baba kuma Hassan.
Nuhu Baba Hassan. Kuma Mai Mala Buni.
Eh, kuma sannan shi ne yake tare da mai girma gwamna, gwamnan jihar Yobe, Mai Mala Buni.
Ka san wani abu da ya burge ni?
Sai ka faɗa.
Akwai lokacin da ba zan manta ba, Honorable Nuhu Baba Hassan ya zo nan wajen mai shayi.
Kwarai kuwa. Eh.
Ya ce da Allah, ice dan kuda duk inda Daushe yake.
Kwarai.
Ka je ka nemo shi, ni masoyi ne kuma shi ma masoyi ne.
Allah ya maka albarka.
Na ji zai ƙara ma aure.
Ba ra kai wannan. Ni ba zan manta ba. A jikin gidan ɗan Sulemani ne.
Kuma na ji zai ƙara ma aure. Kamar yadda kake maganan nan.
Aure zai ƙara Ai baka sani ba. Dan kuda shine fa uban gane gane gano mai to ta tsaleliya. Tsaleliya an gaya maka. Take sai Malam Daushe.
Shi ma wacce zai aure.
Kuma yanzu zan ɗauki amaryar ma zan kai ta wajen shi Honorable Nuhu Baba Hassan, ce ga ta 'yar kuci. Da abin da ya kama kai, laifin ma kai za ka yi shi.
To ai baka san wani abu ba.
Sai ka faɗa.
Shi ma dan kudan ai a can a Yoban yake neman aure nan da a nan da matar yake nema.
A Yoban Ai a Yoban ike nema.
Wata bafulatana.
Kwarai kuwa. Kwanaki aka ce min fa an gano shi a Ganjarma. Na ce zai kwaso fara kenan. An gaya min wallahi.
To ka ganye ma aure zai iya baka gida.
Sha maka Allah. Ai gida za a sama min mai zaure bakwai.
Allah. Ya baka gida, ya baka umara.
Gida mai zaure bakwai za a sama min.
Ye?
Ban gane sai ka ce gidan zanzaro.
To kuma in kai gida zaure bakwai.
Ai lokaci ne. Dan na ci moriyar zama da mutane. Zaure bakwai, gida mai zaure bakwai zai gina mu. Ya gaya min wannan.
To ai ko an kai gida mai zaure bakwai sai dai a aljanna.
In dai duninka ka zauna gida mai zaure ɗaya, wata ran ta katanga za ka fita.
To in ba aljanna ba, a ina za ka samu gida mai zaure bakwai? To yanzu kai yanzu za ka kai ne ko kuma a zama za ka kai ne mun zancen?
To ai dole sai na ja ma aji. Ai dole sai na ja aji. Sai na ja. Amma yanzu abin da za a yi, mu je kai ka gurin, in kai ka wajen sarkin noma tukuna.
Mu je.
Eh, mu je gidan ɗan kuda. Ko kuwa.
Ka gane ko?
Eh.
Yanzu abin da zamu wurin ka akwai jaka 5, ba ni tukunan wannan karɓi kifi wajen ɗan ɗalli.
A'a, ai yan halak ne ba sa karɓar cin hanci.
Ban jaka 5 da Allah.
Ta me?
Ai su ba sa karɓa, man ni ina karɓa. Kuma nan fa aljihu na kuɗi sai dan tasa farare, wallahi bugun Abuja.
In na baka In na baka haura nawa?
Sai in tasa in mayar. Ye?
To ba bashi kake bi na ba?
A to kuma tsakanin ni da kai sai Allah ya ka baka.
Yanzu dai mu je. In mun ɗana baka.
Sunana Usman Abba Musa, ni ne sakatare na NECAS na wannan ƙungiya. Kamar yadda kowa ya sani, wannan NECAS tana ba da rance ne, ta baiwa manoma wannan rance, kuma an riga da an yi magana daga baya, an ce in aka baka wannan rance za ka kawo 50%. To gashi nan dai ana ta kawowa, manoma sun ba da haɗin kai, amma har yanzu kuma muna kira ga manoma da a ci gaba da ba da haɗin kai, a ci gaba da kawo wannan kayan don a ci gajiyansa nan gaba, don in an kawo ne za a sake bayarwa. Daɗin bashi dama ka karɓa ka mayar.
Assalamu alaikum jama'a. Na farko dai suna na Honorable Nuhu Babasan, ni ne state chairman na North East Commodity Association, Yobe State Chapter, wanda ake fasanta da NECAS. Na farko ina mika godiyar mu ga shi shugaban ƙasa, President Muhammadu Buhari, ya kirkiro da wannan ƙungiya namu na NECAS, wanda aka fi sanin ta ƙarƙashin Anchor Borrowers Program, wanda ita babban bankin Najeriya, wato Central Bank, ita take funding, take ba da wannan kuɗaɗen, mu kuma muke tallafa wa manoma. Sannan na mika godiya na ga shi gwamnan mu na musamman ma na nan jihar Yobe, Alhaji Honorable Mai Mala Buni, bisa ga ya nuna jajircewar shi wajen yadda wani hanyar da za mu iya yi ya taimaka mana ya ga wannan ƙungiya ci gaba. Sannan kuma shi shugabanmu na national na wannan ƙungiya, Alhaji Sadiq Umar Daware, da yadda nuna jajircewan shi akan wannan ƙungiya, muna mika godiyarmu sosai. Sannan kuma manomanmu, musamman ma na jihar Yobe, yadda suka nuna yunkurinsu, suka nuna jajircewansu ga wannan ƙungiya, mun ba su bashi rance, gashi yanzu ka gani dai suna ta dawo mana da shinkafan da muka ba su bashi. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce musu sai dai Allah ya saka da alheri. Muna buƙatar haɗin kansu sosai, mun gode musu sosai. Allah ce da mu gaba, Allah ce da Najeriya gaba ɗaya, Allah ya ba mu zaman lafiya.